Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya.
Wannan ta ce tana so don Allah ka yi wa mijinta nasiha akan saurin fushi.
To, saurin fushi iri biyu ne. Akwai mai saurin fushi haka Allah ya halicce shi, ba ke kaɗai yake wa ba, haka duk rayuwarsa take. Duk masu mu'amala da shi ma haƙuri suke da shi, haka halittarsa take. Fushi dangane ga mutane, malamai suka kasa su kashi huɗu. Suka ce akwai mai saurin fushi, mai saurin sakkowa. Yanzu nan zai fushi, kuma yanzu zai huce. Nan da nan abu kankani sai sa shi ya fushi, kuma yanzu nan sai ka ga ya huce kamar ba da shi aka yi ba.
An ɗan samu sauƙi ba tunda zai maza ya huce ɗin.
Yauwa, to wannan shine fi sauƙi. Sannan akwai mai nisan fushi, kafin ya fushi za a daɗe, amma fa in ya yi fushin shi ma kuma za a daɗe kafin ya sauko.
To fa. Wannan sai a kiyaye shi.
Yauwa, wannan sai a kiyaye shi. Zai ta tara ka, zai ta tara ka, ba za ka ba shi fushi da wuri ba, amma zai ta tarawa. To in ka cinkushe shi, to kuma kafin ya sauko a daidaita da aiki.
Da aiki.
To wannan shi ake kira bati'ul gadab, bati'ul fai.
Haka.
Mai wato jinkirin fushi ko mai jinkirin sakkowa. Sannan akwai na uku shine bati'ul gadab, sari'ul fai. Kafin ya fushin za a daɗe, a yi ta masa abubuwan da zai fushi ya ƙi, ko kuma in ya yi fushin kuma abu ƙanƙani sai sa ya sauko. Da ka ce Allah baka haƙuri, ya ce to shikenan ya sauko. Kaga bai fushin da wuri ba, sannan kuma ya sauko da wuri. To akwai kuma wanda yake shi kuma sari'ul gadab ne, bati'ul fai. Shi fushin shine yake yin sa da gaggawa, nan da nan yanzu nan zai fushi, to kuma amma kafin ya sauko yana da wahala.
Gaggawa da sauri.
To irin wannan su wahalar sha'ani.
Gaskiya.
Kaɗan abu za ka yi masa ya fushi, kuma sai ka shekara kana so a daidaita ba a daidaita ba, bai sauko ba.
To.
To haka mutane ake fassara su ta wannan ɓangare. To shi mai fushi da sauri, wato wani halittarsa ne, ko yaya kowace irin nasiha kai masa, in dai ba addu'a zai ta yi ba, ba za ta iya canza wannan abin da Allah ya halicce shi a kai ba. So da haka sai aka ba da shawara ga mai yin fushin cewa in ka yi fushi to kai shiru. Kada bakinka ya magana a lokacin da kake cikin fushi. Kai shiru, domin idan kai fushi wato kamar wani ƙaramin mahaukaci mutum yake zama. So duk abin da zai faɗa sai ka ga ba mai kyau ba ne.
Gaskiya.
Haka nan kakkai wani aiki. Domin Ibn Qayyim ya ce mafi yawan ɓarna ta kisan kai, ta ta'addanci, ta zage-zage, ta saki ma, duk mafi yawan ta taka zo a cikin fushi ne. Har littafi aka wallafa, Talaqul Ghadban. Littafi fa, saki cikin fushi, har littafi aka wallafa musamman domin a amsa tambayoyin masu yin saki a cikin fushi.
Musamman.
Aka kasa fushin kashi-kashi, akwai fushi wanda ya yi zurfi, shi ma akwai zurfi, akwai na tsakiya, akwai kuma na farko-farkon fushi, akwai tsakiyar fushi, akwai kuma ƙarshen fushi wanda mutum ya kusa haukacewa ma zai ta faɗan abubuwa daga baya zo ya ci cewa shi wallahi bai faɗa ba. Ai ta rantsuwa bai faɗa, kuma bai san ya faɗa ba saboda yanayin ya fitar da shi daga hayyacinsa.
Shi bai san ya faɗa ba.
Saboda haka la ta gazab da annabi ya ce kakkai fushi, kakkai fushi, kakkai fushi, ya ta nanata wani kakkai fushi, yana nufin kakka zartar da wani abu a cikin fushi. Domin annabi ya hango wasu suna faɗa, duk jijiyan wuyansu ta tashi. Sai annabi ya ce da za su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da za su ji fushin ya lafa. Sai aka je aka ga mutumin, annabi ya ce ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da haka da mutum ya ji fushi ya zo masa ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan kai shiru. Aji in kana tsaye ka zauna, in kana zaune ko ka tashi ka je kai alwala kawai ka shiga sallah. Sai ka ji ka kori fushin ko ka rage zafinsa ko ka bar gurin. Shi yasa zaka ga wani da sun fara fushi sai a ce kai tashi, bar gurin.
Je ka yi tafiya.
Yawa, bar gurin. Saboda da da ana ragewa ne kada abin nan din ya kai ga a fara faɗan maganganu wanda daga nan ne sai aiki ya biyo baya. Saboda haka muna addu'a ga mijinki Allah ya yaye masa fushi. Sannan kuma ga shawarwari guda huɗu ga wanda ya samu kansa yana da saurin fushi. Na farko kai shiru, na biyu ka ce a'udhu billahi minash shaitan, ko ka fara faɗa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sannan kai shiru, sannan kana tsaye ka zauna, sannan kuma ko kai alwala ka tada sallah, ko ka bar gurin ka fita. Koma masallaci yadda Sayyidina Ali yayi, ka je ka zauna ka kama tilawa har fushin ya tafi, ba kai wani hukunci Da za ka zo kai nadama bayan fushin ya lafa ba.
Allah ya iya mana.